Wataƙilaha shi cewar babu shi ɗin, tunda shi Sardaunan Kano shine karkatacciyar kuka kuma a gidansa ake yi, shi yasa sai aka juya magana ta tafi haka.
Wani zai ce kenan shi Malam Shekarau bai gayyaci Yusuf Bello Ɗanbatta a cikin wannan
Ai ba Malam Ibrahim Shekarau ne zai gai wannan, kar ka manta shi duk taron ƙarƙashin jagorancin shine shugaba, shine jagora, amma kar ka manta akwai shugaban jam'iyyar PDP na arewa maso yammacin Najeriya, kuma taro ne na jam'iyya wanda shi Bello Hayatu Gwarzo sanata yana wannan waje. To alhamdulillah, Imam Bashir, ita siyasa ba ta rabo da tsegumi da tsungulu gudu, amma jam'iyyar PDP tana nan daram zaune lafiya, babu abin da yake faruwa, illa dai an samu rashin fahimta, kuma daga nan aka samu rashin haƙuri, inda aka sanar da magoya baya abin da bai kamata a yi musu magana a kai ba, kuma tunda su ba su da fahimtar me yake faruwa, shine abin ya canja haka. Amma wallahi babu wata rigima daɗe da ƙwayar zarra babu ita tsakanin tafiyar jam'iyyar PDP ko da mai girma Sardauna ko da kowane ɓangare.
Ana raɗe raɗin cewa kamar ko shi Yusuf Bello Ɗanbatta, mataimakin ɗan takarar gwamna, ya zo gidan Malam domin wani taro, kuma aka yi ce dai babu shi a ciki, ya kama gabansa, shine ya haifar da wannan cece kuce. Me gaskiya haka?
Wannan magana gaskiya wato ta yi kama da haka. Taro ne wanda shi jagoran jam'iyyar PDP na jihar Kano, mai girma Dr. Malam Ibrahim Shekarau, suka shirya za su yi da shugaban jam'iyyar PDP na arewa maso yammacin Najeriya da kuma shi kansa ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Sadiq Ambassador Bashir Wali, da irin su tsohon kwamishina Dr. Yunusa Dangwani. So kuma taro ne wanda an faɗi iya waɗanda za su je wajen wannan taro. To kuma ni a ganina, idan har aka ce yau ga wani taro za a yi, to dan an ce babu wani a ciki, komai matsayinsa komai girmansa, ba laifi ba ne. Musamman ma akwai wakilci na shi ɗan takarar gwamna. Shi ɗan takarar gwamna a wajen nan shi yana wakiltar kansa da kuma mataimakinsa, yana wakiltar sanatoci guda uku, yana wakiltar 'yan majalisar tarayya guda 24, yana wakiltar 'yan majalisar jiha su 40. Wayancan kuma iyayen jam'iyya ne. So wannan shine gaskiyar al'amari. Daga nan kuma watakila shi cewar babu shi ɗin, tunda shi Sardaunan Kano shine karkatacciyar kuka kuma a gidansa ake yi, shi yasa sai aka juya magana ta tafi haka.
Wani zai ce kenan shi Malam Shekarau bai gayyaci Yusuf Bello Ɗanbatta a cikin wannan
Ai ba Malam Ibrahim Shekarau ne zai gai wannan, kar ka manta shi duk taron ƙarƙashin jagorancin shine shugaba, shine jagora, amma kar ka manta akwai shugaban jam'iyyar PDP na arewa maso yammacin Najeriya, kuma taro ne na jam'iyya wanda shi Bello Hayatu Gwarzo sanata yana wannan waje. So su ne za su tsara su ce ga dawana dawana za su yi taro. A yunwa kwamiti ba caretaker kwamiti ba ne mu, ba a gayyace mu ba. Amma muna gefe, shugaban mu yana nan, Mai Adamu Mustapha yana Kano, sakatarensa Barista Baba Lawal yana nan, mu ma members muna nan, amma tun da shugabanni su suka tsara wa yanda za su zo wajen wannan taro, ai ba mu kai kanmu ba. Kuma ba mu ce wani abu, tun da su ne jagorori, muna jira mu ji menene sakamakon taron. So wataƙilaha shi ganin cewar wataƙilaha babu shi a cikin taron, kuma tun da shi Malam Ibrahim Shekarau shi ne sarkin haƙuri, sai aka ga cewar bara a yi amfani da wannan gabar a huce wani haushi. So amma dai in Allah da babu wani abu, komai ya wuce da izinin Allah. Wa duk abin da mutane suke tunani babu shi, babu dalilinsa. Kuma ka san yadda wannan harkar social media take, abu ne za a yi shi ɗan ƙanƙani sai a juya shi ya girmama. Ni ma daga Bauchi, daga Abuja ake ta kira ni, wallahi ban sai da Falilu Bakwalami da shi ya fara ankarar da ni, saboda dai wannan harkar social media wallahi ba yin ta nake ba, ba sauraron ta nake ba. Amma da kuma ɗan halak Falilu Bakwalami da shi ya fara ankarar da ni cewa yallaɓai, me yake gudana. Sannan ma ina gidan, amma tunda na san ba ni a taron, kafin ma su fara zuwa taron tuni mun fita. Mai girma Sardauna duk wani hadimansa ire-iren mu duk ya sallame mu, ba ma gidan. Mitin ne wanda ba mu ba ne Za mu saurara, saboda haka ba mu hurumin da za mu zauna.
Amma
Amma dai Allah da komai ya wuce.
Me gaskiyar raɗe-raɗin cewa taron yana da alaƙa da batun shari'ar da ake ta takarar gwamna tsakanin shi Sadiq Wali da kuma Muhammad Abacha?
To shikenan, ya zan ba da abin da ba ni, abin da ba a yi da ni ba, ta ya zan iya baka amsa? Tunda ban shiga wajen taron ba, ya za in san me aka tattauna a wajen taron? Tunda kaga ba ni a taron, tunda ba ni kuma kaga ba zan san me aka tattauna ba, amma dai na san a matsayina na ɗan kwamitin riko na jam'iyyar PDP, ko me aka tattauna za a kira mu, mu ma a matsayin namu matsayin za a sanar da mu ga abin da aka tattauna. Saboda haka amma ban san ma me aka tattauna ba, tunda ba ni kuma ba a gayyace ni ba, don haka ma ban kai kaina ba.
Me za ka ce wa magoya baya a ƙarshe?
A ƙarshe ina kira ga dukkanin magoya bayan jam'iyyar PDP na jihar Kano da mu yi haƙuri, mu haɗa kanmu, zaɓe ne a gabanmu, mu tunkari abin da yake gabanmu. Wannan irin abubuwa da ake ƙoƙarin haifar da su ba za su haifa mana ɗa mai ido ba, kuma dan Allah dan Annabi a rinka kai zuciya nesa. Duk yanda ka kai da matsayi akwai wani a gabanka, duk inda ka kai da girma akwai wani a sama da kai. So mu yi biyayya ga shugabanninmu ko mu tsaya mu haɗa kanmu domin mu samu nasara tun daga sama har ƙasa. Jam'iyyar PDP mu lashe zaɓen shugaban ƙasa, mu lashe zaɓen gwamna, mu lashe zaɓen sanatoci, mu lashe zaɓen 'yan majalisar tarayya, mu lashe zaɓen 'yan majalisar jihar mu guda 40, domin babu mai yi sai Allah. 2003 Malam Ibrahim Shekarau ba shi da kowa, ba shi da komai, ya ci zaɓe. Saboda haka kada 'yan jam'iyyar PDP mu karaya, ba abin da Allah ba zai iya yi ba. Muna nan mu cikin shiri muke a ɓangaren jam'iyya ƙarƙashin jagorancin Mai Mustapha Adamu. Muna nan muna shirye-shirye, dafi muke da mu fara fita yaƙin neman zaɓe domin mu samu cimma burinmu. So ina haƙurƙurtar da dukkan wanda aka sosa wa rai a kowane ɓangare da ya yi haƙuri a mai da kuban. Ba magana ce ta rigimar gida ba, magana ce ta mun tunkari abin da yake gabanmu.